Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Al'umma, wayannan yan uwa almajirai kenan a jihar Kano wanda ake zuwa ana kwaso su daga makarantunsu, ana kawo su nan Ƙaraye Camps na NYSC, ana ajiye su banda halin ɗimuwa da mutum baya gaban iyayensa, ga matsala ta yunwa, ga matsala ta rashin ruwan sha, yaro dai a takure, iyayensa a firgice, shi ma a firgice. Kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki a hukumance wanda zai nuna cewar ga ranar da za a ɗauki yaron daga rogon ba. Yara suna kuka, yara suna kuka, suna cikin halin ɗimuwa. Abun dai babu kyan gani, babu daɗi. Wannan a taƙaice kenan, saboda yaran akalla sun fi 800, sun fi 1370. Yara dai ga su nan babu adadi, gashi nan ana gani. Yan uwa, a taya mu da addu'a. Duk wanda yake ganin yana da hannu wanda zai sa a fitar da yaran nan, da Allah ya taimaka. Yara suna cikin ɗimuwa, hali na kaico, hali na baƙin ciki da kaico, yara suna cikin matsala, da Allah a taimaka. Yan uwa, a taimake mu da addu'a da Allah, Allah ya fitar da yaran nan, suna cikin wani hali wallahi tallahi. Ga yanayi na azumi, ga yanayi na azumi, ga yanayi na takura. Yanzu wallahi anan akwai wanda ba sa azumi, amma a yau ba za su ci abinci a nan gidan ba. In ko sun ci dai su ci sau ɗaya. Wanda yake azumin kuma ba ba shi abinci wadatacce wanda zai wannan ba. Ga shi abincin wanda zaka ci ne kawai dan dai karka bari ma ka ci ba. Assalamu alaikum yan uwa, a taya mu da addu'a, Allah ya saka da alheri.
Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Wannan tasha taku ce, wato tashar Hausa TV.